أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah wanda da rahmarsa da falalansa ya raya mu zuwa wannan rana ta Juma'a don gabatar da ɗaya daga cikin ibadoji wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta a kawukanmu, ita ce sallar Juma'a. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mana. ‘Yan uwa waɗanda ba su da lafiya daga cikinmu, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su lafiya, wanda kuma Allah Ta'ala ya karɓi rayukansu, muna roƙon Allah Ta'ala ya gafarta musu, ya sanya aljanna ne makomansu. Huɗubanmu ta yau tana magana ne akan abubuwa daban-daban, kamar abin da ake cewa jakar magori, ba wani akan abu guda ɗaya ba ne. Amma da farko, lallai godiya ta tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna roƙon gafaransa. Muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu. Muna roƙon Allah ya tsare mu daga miyagun ayyukanmu. Duk wanda Allah mai girma da ɗaukaka ya ɗora shi akan shiriya, to wannan bawa ya yi muwafaƙa, babu cewa gare shi. Duk kuma wanda Allah ya ɓatar da shi, to wannan bawa ya taɓe, ba wanda ya isa ya ɗora shi akan shiriya in ba Allah Maɗaukakin Sarki ba. Ina shaidawa babu abin bauta ma da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, bayi da abokin tarayya. Kuma ina shaidawa lallai Annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da waɗanda suka bi su da kyautatawa har ya zuwa ranar addini, ma'ana har ya zuwa ranar kiyama, ranar sakamako. Bayan haka, ya ku bayin Allah, lalle mafi gaskiyan zance shine littafin Allah. Igiya wacce take mafi ƙarfi ita ce kalma ta tsoron Allah. Malamai suka ce, me kalma ta tsoron Allah? Wa hiya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kalma ta taqwa ita ce kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi. Wannan ita ce kalimatu taqwa. Domin da zarar mutum ya faɗe ta, ya kora dukkan wani abin bauta in ba Allah ba, ko ya ce ya kora dukkan wani abin bauta, ya tabbatar da bauta ga Allah shi kadai, ba wanda ya cancanci bauta sai Allah. Kuma wannan bautan ta hannun wa za a yi ita ibadan? Kowa ya zo ya ce ga tashi tsarin, gashi shi za a bi, a'a, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad shine manzo wanda Allah ya aiko da yadda za a yi wannan bautan gare shi. Wa Allah ya ubadallaha kenan illa bima jaa bihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kada mutum ya kuskura ya bautata ma Allah face da abin da wane Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi. Matuƙar ka bautata ma Allah ba da abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi ba, to ka sani ba ka bautata ma Allah gaskiyan bauta ba. Mafificin addini shine addinin Annabi Ibrahim alaihi salam. Me addinin Annabi Ibrahim? Wa huwa an yu'badallahu wahda, shine a bautata ma Allah shi kadai. Kuma bautan nan bima shara'a, ga abin da ya shar'anta, kuma kada a yi shirka da shi cikin bautan da wani abu ko wani mutum kowa yake ayyan kana, duk kuma matsayinsa kar a haɗa shi da Allah a wajen bautan. Wannan shine addinin Annabi Ibrahim alaihi salam. Mafificin sunna, to ka bi sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin shi da kansa ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidina min ba'di, ya ce addu alaiha bin nawajis wa iyyakum wa muhdathatil umur. Da kansa ya yi mana umarni mai riko da sunnarsa, ya mana kashedi da fararrun al'amura. Mafi ɗaukakan zance shine ambatan Allah. Duk wani zance da za ka yi, to ambatan Allah yana sama da wannan zancen. Mafificin ƙissoshi wadda za a bayar, to shine ƙissoshin da suka zo cikin Alƙur'ani, domin zalikal kitabu la raiba fihi, wannan littafi ba kokanto a cikinsa. Hudan lil muttaqin, haka Allah ya ce, shiriya ne ga masu jin tsoronsa. Don haka duk kissan da ta zo a Ƙur'ani, wannan kissa ɗin gaskiya ne kuma ba kokanto, haka abin yake. Saɓanin da wasu za su zo da wasu hikayat ko wasu kisas daban ba wanda ya zo cikin Alƙur'ani ba, akwai wasu tabbatattu, akwai wasu akasin haka ne. Mafificin al'amura shine farilla wadda Allah ya ɗora ma mutum ya ga ya sauke wannan farilla. Farilla wanda Allah ya ɗora ma tun daga sallolin nan guda biyar: asubahi, azuhur, la'asar, magriba, isha'i. Allah ya wajabta maka waɗannan, to su ne mafi alkhairin al'amura. Bayan su ba su kenan ba, Allah ya wajabta ma kai biyayya ga iyayenka, tilas ne, wajibi ne ka tarbiyyar ‘ya'yanka, wajibi ne ka ciyar da su. Allah ya wajabta ma in har Allah ya baka su. Duk wani abu da za ka lissafa, in dai wajibi ne, to shine mafi alkhairin dukkan al'amurori. Bawa ake so ya rungume shi ya ga ya sauke wannan nauyin. Saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa manzon Allah ya ce, ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratu alaihi. Bawa na bai taɓa neman kusanci zuwa gare ni ba da wani abu wanda yake mafi soyuwa gare ni kamar abin da na wajabta masa. In kana son kusanci da Allah, to yi ƙoƙari ka sauke abin da Allah ta'ala ya wajabta a kanka. Shine mabibicin abin da za ka nemi kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Mafi sharrin al'amura su ne fararunsu, ko mafificin shiriya, shiriyan da annabawa suka zo da shi, shine mafificin shiriya. Mafi ɗaukakan mutuwa shine qatlu shuhada. Duk wata mutuwa wanda yake mai matsayi mai daraja, to ba kamar ma'ana mutuwa irin na shahidai. A ce an kashe mutum a matsayin shahidi, to wannan ita ce mutuwa mafi ɗaukaka, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana ma kada a yi zaton cewa matattu ne, rayayyu ne a wajen Ubangijinsu, Allah yana azurta su. Yana daga cikin ma ɗaukakansu, in an kashe shahidi, to ba a mashi wanka, ba a sa mashi likkafani, ba a ma yin masu sallah su shuhada. Ana gina kabarinsu da tufafin da aka suka shahada da shi, shine za a sanya shi cikin kaburburansu. Ranar kiyama Allah ta'ala zai tayar da su, Domin mutumin da yake gwagwarmaya a cikin ƙura, a kai a dawo, dole ya zufa, za ka ji irin wani tsami-tsami ƙila. To amma wannan za ka ji wannan abin zai koma kaman ƙanshin almiski yake yi. Su na shuhada, jinin da ke zuba a jikinsu, launuhu launu dam wa rihuhu rihul misk. Jinin launinsa launin jini ne, amma kuma yana ƙanshin almiski, turaren almiski. Don haka mafi ɗaukakan mutuwa a kashe mutum a shahidi. Ya Allah, muna roƙonka ka azurta mu da shahada. Mafi makanta shine mutum ya makance, ma'ana bayan da yana kan hanya sai ya kauce daga turba. To wannan makanta ita ce mafi tsananin makanta. Bayan mutum ya riƙe gaskiya kuma sai ya watsi da gaskiya, to wannan ya fi kowa makancewa. Makanta mafi muni kenan. Mafi alkhairin ayyuka shine mutum ya aikin da zai amfane shi a nan duniya kuma ya amfane shi gobe lahira. Duk aikin da zan ba zai amfane ka duniya ba, ba za ka amfane ka gobe lahira ba, to wannan bai zama mafi alkhairin ayyuka ba. Mafi alkhairin shiriya shine wanda ya bi karantarwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mafi sharrin ma'ana makanta shine makanta ta zuciya. Mafi sharrin makanta ita ce makanta ta zuciya. Domin Aliyu Na Mangi, Allah ya ji kansa, yana cewa zuciya in ta makance, ganin ida bai yi fa'ida ba. To idan zuciyar mutum ta makance, to wannan shine mafi sharrin makanta. Da yawa za ka samu makafi wanda zuciyarsu bata makance ba, idansu ba su da ido, amma sun fi wani mai idan da yawa. Sannan ya ku bayan Allah, hannu na sama ita ce mafi alkhairi a hannu na ƙasa. Ma'ana mai bayarwa shine mafi alkhairi akan wanda za a ba. Abinda ake ni wanda yake ma'abocin hannu na sama shine wanda zai ɗauki sadaka ya bayar, to shine mafi alkhairi akan wanda za a ɗauka a ba. Yadil ulya kenan khairun min yadi sufla. Ashe kaga in ba darura ba, fakiranci a ɗauka a baka, gwanda a ce ka ɗauka ka bayar. Gwanda a ce ka ɗauka ka bayar. Kuma ‘yan uwa, mafi sharrin hanzari da ɗan adam zai kawo, ya kawo uzuri. To mafi sharrin sa lokacin mutuwa mutum ya kawo hanzari, kamar yadda Allah ta'ala yake gaya mana dangane da waɗanda Allah ya ba su abin da za su yi zakka suka ƙi yin zakka, ko ya ba su abin da za su ce aikin haji suka ƙi yin aikin haji. To ba ɗaya daga cikinsu face sai ya nemi ina ma da ya dawo duniya. Wani wurin Allah ta'ala yana gaya mana sai ya ce laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Sai ya faɗi wannan magana. Allah ta'ala zai ce masa walan yu'akhkhira Allahu nafsan iza jaa ajaluha wallahu alimun bima, ko wallahu khabirun ne, wallahu alimun bima ta'malun. Allah shine mafi sani game da abin da kuke aikatawa. Da haka ya ku bayan Allah, kada mutum ya yarda ya kasance daga cikin waɗanda sai mutuwa ta zo ta riske su a lokacin ne za su kawo hanzari. To wannan shine mafi sharrin hanzari. Bayan wa'azoza da nasihohi dare da rana suna zuwa kunnuwanmu, amma mai watsi da sai ranar da muka ga mala'ikan mutuwa a ce rannan ne za mu ba da uzuri. To wannan shine mafi sharrin rana. Mafi sharrin nadama Nadaman da mutum zai ranar kiyama shine mafi sharrin nadama. Allah ka tsare mu da irin wannan nadama. Ya ku bayan Allah, daga cikin mutane akwai wanda baya zuwa sallan juma'a, sai dai bayan an gama sai ya gan shi a zawuce, wai za shi juma'a bayan an gama sallan juma'a. Wa minan nasi man la ya'ti juma'a kina illa duburan, sai bayan an yi sallah sai ya gan shi a zawuce. To wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗanda ba su zuwa sallan juma'a da wanda ba su halartar sallan jam'i, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce yayi kusa ya umarci mutane a daidaita sahu, a tsaye da sallah, ya gabatar da wani, sannan shi kuma ya jagoranci wasu mutane, tare da su akwai ɗauri ɗaurin ice, ya je wajen mutanen da ba sa halartar sallan jam'i, ba sa zuwa juma'a. Manzo Allah ya ce ƙoƙƙona gidajensu, ma'ana ya sa mu gidajensu wuta. Ku duba, in ba babban al'amari ba za a ce manzo Allah ya ce zai sassa mu gidajensu wuta, wa uhrika buyutahum, in ƙoƙƙona gidajensu. Daga cikin mutane akwai wanda ba sa ambaton Allah, kullum ƙaurace ma ambaton Allah suke. Wani in ka tambaye shi yaushe da ba karanta Qur'ani ba, ila bai san rana ba, kai bilhasil ma ɗakin shi ba alƙur'ani, bilhasil ma ba da wani littafi na koyan addini a tare da shi. Daga cikin mutane akwai wanda suke haka. To in mutum yake haka, ya kamata ya gyara, ya gyara, domin wannan duniyan ba wurin zama ba ne. Ko ya kake wajen shagala, muna ganin abin da ke faruwa daga sati 2, sati 3, yanzu an fara lissafa mana wanda muka san su, suka san mu, suna son rayuwa kamar yadda muke na yanzu, yanzu an wayi gari ba su. To wata ran mu ma haka ne. Allah ya sa mu cika da imani. Yana daga cikin mafi girman kurakurai a ce mutum harshensa ba abin da ya lizimta sai ƙarya, sai ƙarya. To wannan yana daga cikin mafi girman, an ce alkhataya, ma'ana akwai kurakurai, mu bar shi a kurakurai, ma'ana laifuffuka ko mu ce zunubai. To mu ce ya zama harshen shi ba abin da ya lizimta face ƙarya. Ya ku bayan Allah, mafi wadata wadatuwan zuciya. Ba da yawa wanda za ka gan shi na da millions of naira, amma kuma bai wadatu ba. Ƙila baya bacci, baya zama, ba shi wancan ƙasa, ba shi wancan ƙasa. Sai ka samu wani wanda ƙila ko naira 10,000 ba shi, yana kwantawa ya bacci cikin natsuwa. Wadatuwa, wadatuwa ta zuciya. Mafi kyawun guzuri, ya ku bayan Allah, shine tsoron Allah. Domin Allah ta'ala da ya magana ga aikin haji ya ce wa tazawwadu, ya ce ku yi guzuri. To amma me ya ce? Fa inna khairaz zadi, ya ce at-taqwa. Mabibicin guzuri shine tsoron Allah. Duk wanda baya da tsoron Allah, to kaya ya kwanci. Domin baka jin tsoron Allah, komai zaka iya yi. Mafificin tsororuwan hikima shine shi ma tsoron Allah. Duk wani wayo da hikima da iya magana da wani hanyoyin da zaka sani kai wani abu wanda yake ya saba ma shari'a, idan baka jin tsoron Allah, to baka da hikima, kai ba mai hikima ba ne. Mafi alkhairin abin da ya tabbata a cikin zuciyar bawa, ya ko bayan Allah, shine yaƙini, yaƙini game da mahaliccinsa, yaƙini game da manzon da Allah ya aiko masa, yaƙini game da littafin da Allah ya aiko manzansa da shi, yaƙini akan wannan addini da kaɗaituwar Allah Maɗaukakin Sarki. Ya zama yana da cikakken yaƙini, shine mafi alkhairin abin da zai tabbata a cikin zuciyar bawa. Amma kokanto game da kaɗaituwar Allah ko abin da ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi, to yana daga cikin kafirci.
Ya ku bayan Allah, kuka da kururuwa idan an yi ma mutum mutuwa yana daga cikin ayyuka na jahiliya, ayyukan jahiliya ne wannan. Ya ku bayan Allah, gululi, cin gululi yana daga cikin zafin wutan jahannama. Me ake ce ma gululi? Ya zan kamar dukiyan gwamnati, kai kana da haƙƙi, ni ma ina da shi, kowa yana da shi, to ba a raba ba ka kamfata, to wannan ka ci gululi. Abin da yake kowa yana da haƙƙi da shi ba a raba ba, amma ka ɗiba iya san ranka, to wannan shi ake ce ma gululi. To mutum yana ɗiban zafin wutan jahannama ne. Haka nan mutum ya sha wani abu ya maye, to yana daga cikin lalas na wuta, domin Allah ya haramta shan wani abu duk wanda yake sanya maye. Ya ku bayan Allah, waƙe-waƙe ga da muke ji sun yawa, daga Iblis ne. Wa shi'u min al-iblisu. Kuma ya ku bayan Allah, ga abubuwan nan masu sa maye, masu rufe hankali, kuma duk abin da ke sa maye shine uwa ko jagora na zunubi. Mafi sharrin dukiya, ya ku bayan Allah, mai nesa da ita, dukiyar marayu. In dai innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa. Da haka mai nesa da cin dukiyar marayu. Allah ta'ala ya mana muwafaka. ‘Yan uwa, saboda lokaci, sauran za a ji ma'ana abin da ya ragu. Allah ta'ala ya mana muwafaka.